Nijar, mata da maza, 'yan uwa masu albarka, to barkanmu da lokacin da kowa yake ciki. Alhamdulillah, muna ma Allah godiya. Allah tabaraka wa ta'ala ka ƙara ɗaukaka darajar ƙasarmu bijahi Rasul Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. 'Yan uwa masu albarka, muna cikin farin ciki kuma muna cikin godiya ga Allah saboda abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasarmu. Jami'an tsaronmu, Ubangiji Allah shi ƙara muku ƙarfin gwiwa. Na farko za mu yi ma ƙasarmu addu'a da shugabanninmu, Allah ka tsare mu su, ya Allah, kulliyansu, ya Allah, masu aiki tare da wannan bawan Allah, Général d'armée Alhaji Abdurrahman Tchiani, Allah, masu aiki tare da shi tsakani da Allah, Allah ka san su, Allah ka tsare mishi aikin shi da shi da su. Masu neman su yi mai zagon ƙasa kuma Allah ka san su, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka shigo musu ta hanyar da ba su tunanin za a gane su ko su waye. Ubangiji Allah ka ƙara ɗaukaka darajar shugaban ƙasarmu da makarrabansa masu kama mishi aiki tsakani da Allah, abokanan tafiya na gari kenan. ‘Yan uwa masu albarka, al'ummar Nijar, muna roƙo ga Allah tabaraka wa ta'ala shi kare mu na ƙasar mu gabar da yamma, kudu da arewacin ta, samaniyar ta da ƙasar ta, alfarma annabi da alƙur'ani. Allah kuma muna godiya, muna ganin sakamako addu'o'i da bayan Allah suke al'ummar Nijar, Allah suna karbuwa. Allah alfarma wannan wata mai albarka da a cikin shi dukkan wata rahama ta samu ta duniya da lahira a cikin shi, shine samuwa sallallahu alaihi wa sallam Muhammadu Rasulullah. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ka kare mu, ka kare mu na ƙasarmu da mutuncin ƙasarmu da ɗiyaucin ƙasarmu da kuma shugabanninmu masu albarka ƙarshen jagorancin wannan bawan Allah Général d'armée Alhaji Abdurrahman Tchiani. Alhamdulillahi, muna yi ma Allah godiya. Kwanan nan wasu shaidanu dabbobin daji, ‘yan ta'adda, ma'ana su ne dabbobin daji. Allah tabaraka wa ta'ala yabba sojojinmu nasara a kansu saboda wani rashin kumya da sun kaso su yi ma al'ummar Nijar ta wani ɓangare a cikin jihar Agadas. Allah shi albarkaci sojojinmu, Allah shi albarkace ku, wanda kuma ya rasa ransa, Ubangiji Allah ya sa ya huta. Amma alhamdulillahi an ɗauko maka fansa, ka yi mutuwa kuma ta shahada, ka yi mutuwa irin waɗanda ‘yan aljanna suke samu, ita ce mutuwar shahada, ka yi mutuwa domin ka kare mutuncin ƙasarka da ɗiyaucin ƙasarka da kuma al'umma ta ƙasa gaba ɗaya. Allah shi muku albarka sojojinmu. Ba a ɗauki lokaci ba sai ga sojojinmu sun zo sun darkaki waɗannan shaidanu 'yan ta'adda, su ne dabbobin daji. Alhamdulillahi sojojinmu sun samo natija, ma'ana sakamako mai ɗorewa kuma mai mahimmanci akan waɗannan shaidanu. Na farko dai an tarwatsa wani sansani nasu inda suke taruwa suna haɗa sherin su iri-iri zuwa ga ƙasanmu. An kuma halakar da su, an kuma dagargazar da su, waɗanda an ka kama an kama, waɗanda an ka kashe an kashe, an kashe su kamar farin ɗango. Alhamdulillahi sojojinmu, wallahi mun gaya muku tun can baya, sojin mu guda ɗaya in kun ji an ce ya rasa ran shi, to ku saurari sakamakon da zai biyo baya akan 'yan iska, shaidanu, dabbobin daji, 'yan ta'adda, su kuma mutum nawa za a kashe. To alhali dai sojojinmu sun yi aiki, sun kashe waɗannan 'yan ta'adda bila adadin, kuma sun kamo waɗanda za su kamowa, kai har da makamansu da motocin da suke amfani da su wani lokaci suna kai ma sojojinmu hari. Allah ya albarkaci rundunar tsaro ta ƙasar mu gabaki ɗaya. Service de renseignement tamu ba mu mantawa da ke, don komai wani lokaci shina gudana ƙarƙashin renseignement. To Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala shi albarkaci wannan renseignement tamu ƙarƙashin jagorancin wannan bawan Allah Bala Arabi, namiji sarkin ƙoƙari da mu kuma sarkin haƙuri. Allah shi dafa muku, Allah shi sa kuma a ci gaba da samun nasara. Rundunonin sojin ƙasarmu FDS, an jinjina muku da sauran bayan Allah da suke kama muku. Al'ummar Nijar, in ba mu ba kanmu labari ba, wani bai zuwa shi ba mu shi. Idan kun ga abu, al'ummar Nijar, kullum muna cewa ku riƙa ba jami'an tsaro labarin abin da kun ka gani. Menene yasa muke yin hakan nan? Saboda mu muna ganin abin da ƙasashe, mun shiga ƙasashe kuma muna cikin su. Mun ga yanayin harkokin tsaron su da yanda ake ba da information da yanda ake leƙen asiri ta hanyar da wani ma bai iya ganewa. Muna yi ma Allah godiya, ƙasar mu tana da jajirtaccen mazaje kuma ɗiya na gari waɗanda 'yan asalin Nijar masu ganin cewar sai ƙasar su ta tsaya da kafafunta kuma ta ci gaba. Kuma halin da muke tafiya kenan yanzu, alhamdulillah. Waɗanda suke nan kwakwance a gefen ƙasa ko cikin ƙasa suna jiran wani abu wanda zai kawo musu su yi farin ciki, ƙasar mu ta shiga cikin wani rudani, Allah ba zai nuna muku wannan rana ba. Insha Allah sai kun bar duniya ba za ku ga wannan ba. Allah yana tsare da ƙasar mu kuma shi na ba ta kariya. Shugabanninmu kuma suna iyaka ƙoƙarin su su ga sun tsare mutuncin ƙasar mu da ɗiyaucinta. Allah shi albarkace ku sojojinmu, Allah shi muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya yi muku albarka. Muna jin daɗi kuma muna alfahari da ku, ko mu da muke cikin ƙasashen duniya, jan ƙoƙarin da kuke yi sojojinmu, 'Yan ƙasashen duniya suna muna bayani, suna cewa gaskiya Nijar ta kai Nijar. Nijar tana da jami'an tsaro masu zuciya. Akwai wani wurin idan an kai irin wannan attack da an kai ma sojojinmu har aka kashe mana soji guda ɗaya, to waɗannan sojojin da suke wannan yanki gaba ɗaya gudu za su yi. Cikin wasu ƙasashe haka nan ne abun yake. Gudu za su yi, ba su ba. To kaga sun bar ma 'yan ta'adda, ko in ce dabbobin daji, hilin da za su samu su zo su zauna a ciki, su kame shi su zamo nasu. Sojojinmu dama zaman da suke cikin daji ba wai zaman jiran a kawo musu hari suke ba, a'a, su ke kan hari. Sai dai abin da ba a rasa ba, wani lokaci a yi musu ta bayan gida, kuma alhamdulillahi kai tsaye su mai da martani irin wanda ake buƙata. Wannan bawan Allah, jagoran ƙasa mai albarka, ɗan baiwa, Général d'armée Alhaji Abdurrahman Tchiani, Ubangiji Allah shi dafa maka, Allah ya dafa maka. Kana ƙoƙari, kuna ƙoƙari da kai da abokan tafiyarka na gari masu aiki tsakanin da Allah. Daga cikin waɗanda suke tare da kai, in akwai waɗanda ke yi maka zagon ƙasa, Allah ya san su, kuma Allah shi maka maganin su, Allah shi mana maganin su, saboda ita Nijar dai ƙasar mu ce, ba mu kuma watsi da ita. Dole inda duk muke mu ba da tamu gwargwadon gudunmuwar da Allah ya sa za mu iya badawa. Ubangiji Allah ya albarkaci ƙasar mu, Allah ya albarkace ka, Allah ya dafa muna, Allah ya dafa maka. Yan uwa masu albarka, ƙasar nan tamu ita kaɗai muke da ita. Manomanmu, makiyayanmu, Allah ya ba ku haɗin kai. Lokaci ne wanda haɗin kanku yana da mahimmanci ga ƙasarmu. Kada ku yarda ta sanadiyyar wata buƙata taku manomanmu ko makiyayanmu, shaiɗanu, dabbobin daji, 'yan ta'adda su zo su yi amfani da ku, ɗaya daga cikinku ko daga cikinku, domin a ƙuntata ma wani ko kuma a ƙuntata ma ƙasa. Mu ƙasarmu tana buƙatar zaman lafiya, ƙasarmu kuma tana buƙatar 'ya'yanta. Allah Tabaraka wa ta'ala shi albarkaci Nijar, Ubangiji Allah ya sanya mata albarka. Za mu bar ku da ɗan guntun jawabin da gwamna da kuma sarki sun kai ma al'umma lokacin da sun ka ziyarci bayan Allah sojojinmu da sun ka ɗan ji rauni a wajen wannan gumurzu da sun kai, kuma sun ka samu nasara, domin sai mu ce sun samu nasara. Da shi za a rufe wannan ɗan guntun image ɗin da za mu sa muku, inda sarki ya yi bayani. Allah shi ƙara ma mai martaba, Allah shi ƙara muku nasara, ku kusanci al'ummarku, al'ummarku su ƙara son ku sarakuna. Kamar yadda kun ga wannan bawan Allah ya tashi tare da babban jami'i na jihar Agadas, sun tafi har inda waɗanda sun ka samu raunuka suka duba su, sai mu ce Allah shi albarkaci ƙasarmu. Yan uwa masu albarka, a nan za mu bar ku da wannan guntun image domin ku ga abin da ya faru, duk da yake idanunku sun gane muku, kuma ƙasa ta sanar da ku abin da yake wuciya. Allah shi kare mu na ƙasarmu, ruwan sama masu sauka, Allah ka saukar da su da albarka. Allah ka sanya damunan nan ta zamo ta fi ta bara samun abun da za a ci da mu da dabbobinmu. Allah shi albarkaci ƙasarmu Nijar. Allah kare mu na ƙasarmu gabar da yamma, kudu da arewacin ta, samaniyar ta da ƙasar ta. Yan uwa, za mu bar ku da wannan guntun jawabi da mai martaba sarki iya yi a cikin wannan tafiya tasu da sun kai tare da gwamna wajen ziyarar bayan Allah sun ka samu raunuka sojojinmu, mazajen dama daga, mazajen daga, zaratan sojoji waɗanda ba su tsoron kowa, na Abdurrahman Tchiani, sojojin Nijar, na General Alhaji Abdurrahman Tchiani, sojojin Nijar. Giwa baki waiwaye sai ki yi shawara. Alhaji Abdurrahman Tchiani. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wanda bayan watan hari da aka kai ma patrouille ta Arbisanat kuma da wani sansani na masu gyaran hanya da suke a Balama, sojin mu sun yi ƙoƙari matuƙa tunda sun samu sun kusar da wanda suka kawo musu hari. Amma cikin wannan harin da an ka kawo, mun samu rashi na mutum guda. Akwai wasu da suke nan kwance, su ne gwamnan jiha ya kawo musu ziyara domin mu kawo musu ƙarfin gwiwa bisa ƙoƙarin da suka yi bisa ga abin da ya same su. Kamar yadda gwamnan jiha ya ce, sojojin mu ba su bari a hannun ba, suna can suna filin daga suna bai da su. Insha Allah, cikin ikon Allah, sojojin gana ganin za su shawo kansu su kamo su domin a hukumantar da su bisa aikin da suka yi. Muna kawo musu godiya da gaisuwa ta ban girma ta shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar d'Armée Abdurrahman Tchiani, kamar yadda gwamna ya gai. Muna jinjina ma Garde Nationale da duka jami'an tsaro wanda gaskiya sun gwada zarumta na wannan irin harin da aka kawo musu cikin ɗaukin asuba. Kenan Allah ya kama musu, wanda suka sai Allah ba su ikon yin abin da suka sai.
Et l'autre force a fait le déplacement. Les forces là, ils ont un déplacement au niveau des forces. Ils ont vite le corps revenu vers ici là. Tout s'est passé très vite. Et là-bas, les forces là étaient venues. La personne là, c'est pas moi personne. C'est pas Non, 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 c'est
Il y a une patrouille militaire. Ah, ok. Patrouille départementale.
Pas de patrouille, c'est une patrouille d'Agadez.
Ok. Ina video ne. Eh, il faut qu'on laisse. Ka san ba a barin abu haka nan.
Tsayawa ya kale.
Kale ta yi. Ah,
Inda cikin shafi ne za ka haɗu.
C'est ça.
Ya yi son cikin kwanciyar hankali.